Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Dukkan yabo ya tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, salati da aminci da tsira su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sallam. ‘Yan uwa musulmi, ‘yan uwa na addini, bayanin khutuba ta da larabci wannan kalima. Jama'a, kalima ce mai fa'ida, tana da amfani a addini. Zaga ta zo a wurare masu yawa saboda me? Duk wanda ya dogara da Allah ya huta a rayuwa. Haka ake faɗa, kuma haka ne. Haka duk wanda ya samu, wani rana kaza zai rasa, wani rana kaza zai koma ga Allah, duka a tsare ki jama'a. Duniya ba wani abin da yake tahiya a hazar ko katari, babu shi. Komi a tsare ki. Shi yasa yana daga cikin rukunnan imani, in kana so imanin ka ya tabbata, sai ka yarda da kaddara. Me kaddara? Abinda Allah ya rubuta maka na daɗi ko wuya. Yau in ka samu matsayi, dama Allah ya rubuta a cikin tsarin rayuwarka, sai ka samu. Allah kuma ko ana ha maza ha mata, yanda ake waɗi da Hausa, kowa zai yi gudu-gudu akan kar ka samu. In dai Allah ya rubuta, wallahi sai ka samu. Haka in Allah ya rubuta za ka yi kuɗi, wallahi sai ka yi kuɗi. In Allah ya ce za ka yi gida, wallahi sai ka yi gida. In Allah ya ce sai ka yi aure, wallahi sai ka yi aure. Ko da ranar da za ka koma ga Allah ne, sai an ɗaura auren. Fatawakkal ala alhayy alladhi la yamut, ka dogara ga wanda yake rayayye, wanda baya mutuwa, Allah kenan. Shi yasa 'yan uwa, daga cikin siffofin Allah akwai rayuwa, shine alhayyu. Shi Allah rayayye ne. Haka ba a bauta ma wanda yake mutuwa, ba a kiran wanda yake mutuwa, ba ka kai larurar ka zuwa ga wani ɗan adam mai komawa ga Allah wanda da ba a yi shi ba. In ka ce shi zai iya biya ma buƙata, to da kahin a halice shi wa yake biya ma mutane buƙata? To Allah ce ka dogara da rayayye, shine Allah. Jama'a, ba wanda ya isa sa wannan riga a duniya, babu shi. Kowaye an yi wani zamani ba a yi shi ba, kuma za a zo wani lokaci ana rayuwa babu shi. Allah ne kawai zai rataye wannan riga a zamana lafiya. Allah ne rayayye, baya mutuwa. Yace allazi la yamut, Allah da baya mutuwa. Yace wasabbih bihamdihi, ka gode ma Ubangiji. Wa kafa bihi bi dhunubi ibadihi. Duk abin da kaga ya wakana, wallahi ko ciwon kai kai, Allah ya rubuta, Allah ya tsara, kuma ba makawa. Yau in wani abu ya same ka na ba daɗi, manzo Allah ya ce ba abin da yake canza kadara mummuna sai addu'a kawai. Allah ya rubuta ma wani bala'i, in kana so kar abin ya same ka tunda baka sani ba, yanzu Allah ya ce addu'a kawai take maganin shi. La yaruddul qadara illa du'a, ba abin da yake canza kaddara sai addu'a kawai, addu'a kawai. A wannan aya Allah ya ce ka dogara da Allah, wa kafa billahi wakila, ma dalla da wanda suka dogara da Allah. Allah ya isa a dogara da shi, saboda duniyar tashi ce, abin da yake ciki nashi ne. Dukiya da kawa da kake gani da 'ya'ya duka Allah ce ni nake badawa. Kai akwai inda Allah yake cewa duniya da abin da yake cikin ta mu muke ba da aransu. Zana Allah ce gaba ɗaya za a bar mu, a bar mana abun mu. Inna nahnu narithul arda wa man alaiha, ya ce wa ilaina turja'un. Mu muke gadar da duniya da abin da yake cikin ta, sannan kowa zai tattara ya bar mana. Za a waye gari ba kowa a duniya sai Allah. Kullu man alaiha fan, ya ce wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. To dan me zaka tada hankalinka? Yau da yawa suna damuwa, kaga mutum yana jin kaikayi a zuciyar shi, wai bai samu wani abu na duniya ba. Alkhairi nawa Allah ya maka? Jama'a, mu kwanta mu yi barci, wannan ba karamar daraja bace a rayuwa. Wani yana nan kuɗi zai ba da, sai ya ba da kuɗi so ake yi barci, allura za a mai. Yau Allah ya baka ƴaƴa, kyauta ce ta Ubangiji. Yau Allah ya baka ji, ni'ima ce, ba wayanka ba ne. Me yasa ba za ka dogara da Allah ba? Wata aya Allah ya ce wa man yatawakkal ala Allah, kaga duk wanda ya dogara da Allah fa huwa hasibu, ai Allah ya isan mashi. Allah ya ishe ka, ka dogara da shi, kaka tada hankali. Yau komi za a maka na makirci ko kyama ko adawa ko hasada, ka riƙe Allah kawai. Musamman irin kalma hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Wanda Ibn Abbas ya ce irin wannan kalima lokacin da aka jewa Annabi Ibrahim cikin wuta, wannan kalima ya riƙa maimaitawa, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Haka shi ma Annabi Muhammad lokacin da aka biyo bayan shi aka sa shi gaba, akan sai an mai makirci, sai an kore shi daga garin Makka, an mishi adawa, an mai kiyayya, manzo Allah ya riƙa mai hasbunallahu wa ni'mal wakil. Haka ake so jama'a musulmi. To amma ka zo ka ga yadda mutane suke tada hankali wurin malaman tsubbu, wurin bokaye, rataye rataye, an kulle kaza, wani ya jehe ni. Ka duba yadda ake yau ana yawo da laya a cikin unguwa, wani an mai magani, wani da kasuwanci yake yana samu yanzu babu. Rayuwa ba haka take ba jama'a. Allah ya tsara rayuwa, in akwai wata rana akwai babu. Yau lahiyar kalauto ka shirya, akwai ranar da za a zo baka da lahiya. Haka Allah ya tsara rayuwa. Yau za ka je kasuwa, wani ya ce yau ya ci riba, wani ya ce maka ban taɓa haɗuwa irin yau ba. Yau wani ya zo duniya jama'a, yau wani zai koma ga Allah. Yau wani lahiyar shi lau, wani sai ce maka yau bani da lahiya. Haka rayuwa take. To in akwai samu akwai rishi, in akwai lahiya akwai rishin lahiya. To dan adam ya yarda da samun ni'ima, amma da Allah ya dawo ya jarabce shi in babu ne sai ta da hankali. Kaga mutum ne zai samu matsayi ana jin daɗi ana murna, amma radda aka sabke shi a wai wasu ne suka jihe shi, aka sabke shi daga wannan matsayi. Da yana samun kuɗi ana jin daɗi ana alfahari, ya gina gidaje, ya samu kaddara, yanzu abubuwa sun juya. Daman tsarin Ubangiji ne. A yanzu jihon shi aka yi, laya za a riƙa yawo da ita, an ɗaga ƙur'ani a bukkan zaman shi. Ka duba yadda mutane yau suka rikici. Yau ba wata fami face sai kaga irin waɗannan matsaloli. Wani ya jehi wani, wani ba sa shiri da wani, wani ai daman kaza da kaza tsakanin shi da wani. Irin waɗannan fitintunu ne na shedan. Ka dogara da Allah kawai, ka ba kanka lahiya. Allah shi yake kula da rayuwarmu. Sannan ba wanda ya isa ya cutar da kai sai Allah ya rubuta. Shine kullan yusibana illa ma kataballahu lana. Allah ya ce annabi ga ya musu, ba abin da ya isa ya same ka sai abin da Allah ya rubuta maka. Babu. Wallahi in Allah bai rubuta ba, ba wanda ya isa ya cutar da kai. In Allah ya rubuta sai ka samu ko sai ka yi, wallahi sai ka yi. Haka in Allah bai kadarta ba, bai rubuta ba, ba ko da za ka tashi tsaye, ba wani tashi tsayen da za ka yi, kuma ba wani amfanin da zai maka. Yau da yawa sun barar da dukiyarsu, sun barar da addininsu, ƙarshe ba su samu biyan bukatarsa ba. Ka ɗauki misalin irin matan aure, matar da za ta yi kokowa da ƙadara Allah, ta ce ba za a mata kishiya ba, ta je wurin boka. Jama'a, wurin bokayen nan hoɓanna ce ake yi. Akwai bokan da ba zai miki aiki ba sai ya yi zina da ke. Akwai bokayen da suke cewa sai an saba ma Allah, sai an yi an rubuta alkur'ani da jinin al'ada. Haka ake yi. Shine bokancin da kake ji. Bokanci ɓanna ne. Akwai wanda zai ce sai an zub da jinin ɗan adam. Akwai wanda zai ce za a sa laya cikin me, cikin gawa, haka za a je a yi wannan aiki. Amma wallahi in Allah ya kadarta fa, sai an yi wannan kishiya, sai an yi auren, saboda abin da Allah ya tsara shi yake wakana. Ba wani wanda ya isa ya canza abin da Allah ya tsara a rayuwa, babu shi. Allah ka ba mu ikon gane haka. Malamai suka ce tawakkali shine sidqul i'timad ala Allah, shine ka dogara da Allah a da gaske, ba ka riƙa shakku ba. Kar ka yarda Allah shi yake komi kuma ka riƙa shakku. Kai mu dai muna sana'a, ko za mu gina gida sai yanda Allah ya yi. Waye ce maka sana'a ita take badawa? Allah shi yake badawa. Za ka yi mamaki mai goro jama'a, goro tallar goro yake yi, Allah ya yi albarkaci abin da yake saidawa. Duka jarin bai wuce jika 10 ba, ya biya haya, ya biya ruwa, ya ci abinci, ya aure da ɗiyar shi. Allah shi yake yi jama'a, ba sana'a ba, ba sana'a take yi ba. Da yawa sun yi sana'a mai tsada mai yawa da jari mai ƙarhi, amma ba su samu komi ba. Sannan yau in ilimi gare ka, ba ilimi yake ba da matsayi ba. Nawa suka hika ilimi ba su zama komi ba, ga su a zamne. Ga kuma Allah ya zaɓe ka, Allah shi ke yi jama'a. To irin wannan dogaran shi ne ya kamata bawa ya riƙe. Sidqul itimad ala Allah fi jalbil manafi. Suka ce dogaro shine ka kyautata niyyarka ga Allah, ka san Allah shi ke komi. Kar ka rataye da kanka. Amma muna aiki to he yanda hali yayi. Sana'a muke yi wallahi gashi dai abun kaga mutum yana ta jaje, ka manta da Allah shi yake yi. Abun mamaki cikin mutane zaka ji ana hira ana wane mai kuɗi ne, amma farkon kasuwancin shi dako yake yi.
Kaga a tunaninka dai dako ba zai bada kuɗi ba, da yake Allah shine mai badawa, kuma sai ga mutum yayi kuɗi. Maka mamaki a ce yau mutum tsirar karahuna yake yi, karahuna a titi gwangwan, kuma in Allah ya rubuta sai yayi arziki, wallahi sai yayi arziki. Haka rayuwa take. Zaka huddo shara daga gidanka ka zubda, wani ya zo ya kwashi wannan shara, shara fa in Allah ya rubuta sai yayi arziki, a cikin wannan shara zai yi arziki. To haka rayuwa take. Bawa ya ajiye hankalin shi jama'a, ya rayu rayuwa ta bin Allah. Allah shi ke komai. Allah ka taimake mu. Suka ce wa dafa madar, ƙoƙarin yarda da Allah shi yake komai wajen jayo amfani, haka wajen ije bala'i. Allah in talauci yake damunka, matsala a rayuwa, rashin lahiya, wani abu ne ya sayo ka gaba, ka san da Allah shi yake yayewa. Yau hatta da likita da muke zuwa, likita take ba da magani. Duk ƙwararren doktor jama'a sai dai taimake ka da abin da ke iyawa. Amma inda likita shi yake ba da lahiya, bai kamata likita ya yi rashin lahiya ba. Sai ka jance babban doktor ne ga matar shi a kwance har ta koma ga Allah. To likita ko magani ba su suke bada ba, Allah shi ne mai bada. Di yawa sun sha magani ba su warke ba, saboda Allah bai so ba, bai kadarta ba. To ka dogara Allah shi ke komi, Allah shi ke kadartawa. Yace ma filil asbab allati amara Allah biha, shi dogaro yarda da Allah shi ke komai wajen jayo amfani, haka wajen ije bala'i. Sannan ka riƙe sababi, abinda ake so da kai ka riƙe sababi. Na tashi ina sana'a ko ina aiki, to a cikin wannan aikin Allah zai ruha mana asiri in gina gida in yi aure, saboda Allah shine mai yi. Amma karka ce tunda Allah ya rubuta mini zan yi aure ko ban yi sana'a ba shikenan. A ba haka. Akwai wani babban malami Alqama, a ƙarƙashin tafsirin wa man yahdi wa man yu'min billahi yahdi qalba, Allah yake cewa duk wanda ya dogara da Allah, yayi imani da Allah, Allah zai shirye shi. Sai wannan malami ya ce huwar rajulu tusibuhu musiba. Abinda ake nihi anan shine mutumin da wani bala'i zai same shi, fa ya'lama annaha min indillah, sai ya sa a ran shi cewa Allah ne ya dora. In kuma Allah bai rubuta ba, za a yi, a yi ta maka sihirin, a yi ta maka makircin, ba abin da zai same ka. Mu dogara da Allah jama'a. Yace mutumin da wata musiba za ta same shi, fa ya'lama annaha min indillah, sai ya san cewa wannan Allah ne ya dora mishi. Fa yarda wa yaslam, sai ya mai kauya kuma ya yarda. To wannan shine ake nihin duk wanda ya yi imani da Allah, Allah zai shirye shi, sai ya zauna lahiya, ba ruwan shi da damuwa. Wani mai gidanka wanda ya koya maka shi ba wanda ya san shi. In karatu ne, nawa nawa za ku yi karatu da su, kaga premier a class bai zama komi ba, darniya ko abin darniya ya zama wani abu. Allah shi yake yi jama'a. Ba so mutum ya riƙa alfahari ko ya riƙa ganin wayo na ne, a mu mun yi karatu, mun je ƙasa kaza, shi sa muka samu kaza. Sai ga mutum har yana tunanin ya aka yi Allah bai bani aiki ba. Ka dawo kana zargin Allah kenan. Yanzu ni da nake da formation kaza, diplom kaza, har yau gashi a kai dai yi aiki, Allah shi yake taimako. Ba so ka zamna haka ranka ce to tunda Allah ya rubuta mini shikenan, da abin da Allah ya rubuta mini zan samu. A ba haka ake ni ba. Moto gare ni, na dogara da Allah, wannan motan in Allah bai rubuta ba za a sace, kawai ba za a sace ba, ka dira aka ɗauke musu. Ba sababi ake riƙe ba. Kenan karka dogara da sababi. A mu mun iya sana'a kaza, shi yasa muka samu kaza. Jama'a, Ƙaruna da ya ma Allah alfahari ta ya iya kasuwanci, shi yasa ya samu kuɗi. Ƙaruna ta ni ƙwararre ne wajen mi iya sarrafa dukiya. Qala innama utituhu ala ilmin indi, yace ni wa ɗan kasuwa ne, mai kuɗi ne, ilimi gare ni, shi yasa na samu kuɗi. Allah da ya tashi sai tsaga ƙasa, Ƙaruna ya faɗa. Allah bai san alfahari, Allah bai san alfahari jama'a. To ba sababi yake bada ba. Babban malami Sheikhul Islam yake cewa al-iltifatu ila al-asbi. Wa ga maka haka ne? A in naje ne karatu diplom kaza gare ni, kawai sai na samu matsayi. Ba haka bane jama'a, kai dai ka riƙe sababi. Wa mahwil asbabi an takuna sababan, yace naqsun fil aql. Sannan a wayi gari kana kore sababi, ka riƙa cewa ko ban yi ba ma Allah zai bani. Yace wannan akwai ragowa cikin hankali, hankalinka ya ragu. Saboda duk wanda kaga ya zama wani abu ya samu wahala ya sha, nema ake, ba wai kwanci zaka yi a ɗaki ba kawai ka ce shikenan. To yau jama'a ka duba irin wannan matsalan ma.
Sai ga magidanci a cikin wani al'umma wai bai yi sana'a, bai aiki, a zamne ke kawai. Wa zai ci dama matarka, wa zai ci dama ɗiyanka da sunan tauhidi? A mu mun dogara da Allah, baka dogara da Allah ba. Dogaro ga Allah, ka tashi ka nema, ka je ka yi aiki, Allah shi yake badawa. Jama'a, abin mamaki, sai mutum ya gamu da kai kana sana'a, sai dunkula maka arzikin da Allah ya rubuta maka. Ba kuɗin sana'a ka ba ne, Allah ne ya turo shi ya baka. Wal iradu anil asbabi qadhum fi shar, ya ce ka kawar da kai ka ce ba ruwana da sababi, kamar kana sukan shari'ar musulunci. Dan haka wannan maganganu ne kyawawa akan sababi. Abu na uku daga cikin abin da yake nuna, kar ka riƙa décourager a rayuwa, Allah shi yake yi jama'a. Da yawa yau sun samu, amma in kai hira da su a shekarun baya, la'alla a tunaninsu ba za su samu. Yau da yawa wani ya zama wani abu, in kuka yi hira da shi sai ce ban taɓa tunanin zan zama kaza ba. Allah shi yake ba shi. Za ka yi mamaki, wani shagon shi a lungu, mutane su zo daga wata unguwa su riƙa shiga lungun suna saya, saboda abin da Allah ya rubuta mai na arziki ne sai ya samu. To kar mu tada hankali. Abu na biyu, alkifaya min al'adu wa shaitan. Duk wanda ya dogara da Allah, Allah zai kare shi daga abokanan adawar shi da kuma shaidani. Manzo Allah ya ce in ka huto daga gidanka sai ka karanta wata addu'a, bismillahi tawakkaltu ala Allah. Ku ji kalmai, da sunan Allah na dogara da Allah, wala haula wala quwwata illa billah. Ba sarki, ba tsimi, ba dubara, ba wanda yake karewa sai Allah. Annabi ce in ka karanta wannan addu'a, mala'iku za su kare ka. Ko da shedannu sun zo za su taɓa ka fa, sai su ce yaya za ku yi da wanda Allah ya kare shi? To ana so mutum ya riƙa dogara da Allah. Karka damu, karka ta da hankali, karka riƙa zuwa kullum wurin malaman tsubbu, wurin malaman duba. A ɗiyana ba su yi aure ba har yanzu, ga ɗiyan makwabta na duk sun samu miji. Lokaci ne bai yi ba. Ba wani wanda ya isa ya jayo lokacin abu in bai yi ba. To ka duba yau za ga ana ta zuwa wurin malamai ana ba da kuɗi. Yau ka duba yadda shedan ya lalata mana rayuwa. An mini kaza, an jehe ni, an mini magani. Jama'a, yanzu yanzu kafin in shigo huɗu ba, yanzu wani sai da ya tambaye ni, wani bawan Allah ya kiraye shi ya ce wani sai na ga bayanka. Ka yanzu in ka dogara da Allah, wani ya isa ga bayanka? Waye shi? Wallah babu, ba wanda zai ga bayanka. Ba abin da zaka gani a rayuwarka sai alkhairi. Abin da Allah ya rubuta mana shi ke tabbata. Wanda Allah bai rubuta zai samu arziki. Da arzikin da kake so, arziki ba sai kuɗi ba jama'a. Yau Allah ya baka zaman lahiya da kai da matarka ma arziki ne. Ɗiyanka su riƙa maka biyayya, abin da kake so arziki ne. Yau ka zamna lahiya, fitintunu, rishin lahiya, wani abin da bai kai ya kawo ba ba zai dame ka ba, arziki ne. Wani yana nan in ya rasa abu ƙarami sai ga yayi kwana 3 a ɗaki yana baƙin ciki. Wani daga nan tension take kama shi. Jama'a, akwai mutumin da in ya rasa abu ha, baƙin ciki da damuwa, zai shiga ɗaki ya kulle, ba magana, ba cin abinci. To kai Allah ya taimake ka, ka dogara da Allah, sai abu ya zo ya wuce dan ka rasa ba komi ba ne. A haƙiƙanin dogaro da Allah, tawakkali dai, inda da gaske za ku dogara da Allah haƙiƙanin dogaro, sai maza Allah ya ce la razaqakum kama yarzuqu at-tayr. Da Allah ya arzuta ku kamar yadda Allah yake arzuta tsuntsu. Shi tsuntsu jama'a da sai zai huto daga gida babu komi. Tsuntsu bai tara abinci. Daga gida zai huto da sai bai ci komi ba.